Zaɓin Abbana, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Take tausayin Abban nata ya kama ta. Ita kanta shaida ce akan irin ƙaunar da Abban ke nuna mata. Wasu hawaye ne suka zubo kan fuskarta kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri Abbana, ni ma ban san lokacin da damuwar take zuwa min ba. Abba, zuciyata kullum ta kasance cikin zulumi da fargaba, saboda ban san su waye za su kasance iyayena ba. Amma zan yi ƙoƙari wajen ganin na danne duk wata damuwata." Hakan ne ta kasance. Ummi na ƙoƙari wajen ganin ta danne duk wata damuwar da ke damunta, duk don ta ga hankalin iyayen nata ya kwanta. Hauwa kullum na zuwa gidan su Ummi tana ƙara kwantar mata da hankali, tare da yi mata nasiha mai ratsa jiki. Don Ummi ta sanar da ita komai, babu abin da ta ɓoye mata. Hauwa tausayin ƙawar tata ne ya kama ta har sai da ta zubar mata da hawaye. Sai dai kuma ta yi farin ciki da jin labarin auren nata, tare da masoyin nata, wanda kullum take burin a ce ya zamo abokin rayuwar ƙawar tata. Sai gashi cikin sauƙi Allah ya mallaka mata Haidar ɗinta. Kano, Haidar, bayan dawowarsu daga Gombe, Adam ya fara ijiyewa a gida sannan shi ma ya wuce gidansa. Dadi ma gida ya nufa. Ko da ya isa gida, bai samu wata kulawa daga gun Ruƙayya ba, sai wani tsumewa take yi. Kallonta Haidar ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Momin Ummi, lafiya kuwa na ga yanayinki gaba ɗaya ya canza? Naga babu wata kulawa da kika nuna a gare ni." Wani mugun kallo ta wurga masa, cike da tsiwa ta ce, "Okay, kai dama har kana tunanin za ka samu kulawa daga gare ni? To ka yi babban kuskure. Ai ni, tun ranar da ka sanar da ni za ku Gombe, kai da ya Adam, na san akwai abin da kuke shirin aikatawa. Ni ma kuma daga lokacin na tanadar maka da masifa da bala'i a cikin gidanka." Murmushi Haidar yayi ya ce, "Ruƙayya, ni kike faɗa wa waɗannan maganganun marasa daɗi haka? Ki sani fa, ni mijinki ne. Bai dace a ce duk maganar da ta fito daga bakinki shi za ki faɗa min ba. Kishi fa ba hauka ba ne. Don Allah ki dinga yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ruƙayya, don Allah ki zamo mai karɓar ƙaddara a duk yanda ta zo miki. Kada ki yi jayayya da hukuncin Allah. Allah ya riga da ya ƙaddara ba da ke kaɗai zan zauna ba. Ruƙayya, mun je Gombe ne domin neman auren Ummi, kuma wannan karon mun dace. Mahaifinta ya bani ita, ba mu bar Gombe ba har sai da aka ɗaura mana aure ni da ita." Miƙewa ta yi tsaye cikin tashin hankali ta ce, "Aure fa ka ce ya Haidar, kana nufin an ɗaura aurenka da Ummi ba tare da sani na ba?" Hawaye ne masu zafi suka gangaro kan fuskarta. "Ya Haidar, yanzu dama tsanar da kake min har ta kai ka je ka yi aure ba tare da ka sanar da ni ba? Kuma abin takaicin ma, har da sa hannun yayana a cikin." Kuka ne mai ƙarfi ya kubce mata. Jikin shi ne ya yi sanyi, tausayinta ya kama sa. Rungume ta yi a ƙirjinsa yana jin wani iri a cikin ransa. Ya ce, "Ki yi haƙuri matata, na san ban kyauta miki ba. Ya kamata a ce na sanar da ke dalilin zuwa na Gombe tun kafin na tafi. Na zaɓi na ɓoye miki ne don gudun ɓacin ranki. Ina son ki matata, ina ƙaunar ki. Ba na son ganin ɓacin ranki. Don Allah kada ki saka wani abu a ranki. Na yi miki alƙawarin zan yi adalci a tsakaninku. Ba zan taɓa fifita wata a kan wata ba. Ruƙayya, ba zan taɓa mantawa da halaccinki a gare ni ba. Kina da wani matsayi na musamman a cikin zuciyata. Ke ce kika yi sanadiyyar samuwar farin cikina. Ke ce kika farfaɗo da zuciyata a lokacin da ta daɗe da suma. Ta yaya zan yi wa uwar 'yata butulci?" Janye jikinta ta yi daga nasa, cikin kuka ta ce, "Ni fa ba zan zauna da kishiya ba. In dai da gaske kana so na, ba ka son ɓacin raina, to ka rabu da ita. Ka aika mata da takardarta gidansu. Don ni ba zan haɗa miji da kowace 'ya mace ba." Ƙura mata ido yayi yana mamakin son kai irin nata. Haɗa fuska yayi cikin rashin jin daɗin kalamanta ya ce, "Ba zan sake ta ba.
Na daɗe ina roƙon Allah da ya nuna min ranar da zan mallake ta a matsayin matata. Ruƙayya, na gaji da lallaɓa ki. Duk abin da za ki yi ki yi, wallahi daidai nake da ke. Amma ki bi a hankali, kada ki kai ni bango. Don idan kika kuskura kika ƙure ni, wallahi ba za ki ga da kyau ba. Ki fara shirye-shiryen tarbar ƙanwarki, don nan da wata guda za ta tare a gidana. Wucewa ɗaki yayi ya bar ta a gun. Maganganunsa suka tsaya mata a rai. Cikin ɓacin rai ta ce, ta shigo gidan mu gani, wallahi sai na koya mata hankali. Sai ta yi da na sanin auren mijina da ta yi. Gombe, rayuwa tana yi wa Minat daɗi, don ba ƙaramin cin duniyarta take da tsinke ba. Shi kansa Muhammad a ƙarƙashin ikonta yake. Ta samu nasara wajen raba shi da mahaifiyarsa, don yanzu ko da kiransa ta yi a waya baya ɗauka, ko gidan ya daina zuwa. Momi kullum cikin kuka take, ta bi ta rame. Hatta abinci ba ta iya ci saboda baƙin ciki. Tana ji tana gani a raba ta da ɗanta? Gashi tana tsoron sanar da Abba, ta rasa yadda za ta yi. Tunanin mafita kawai take yi. Daga ƙarshe ta yanke shawarar zuwa gidan nasa. Fitowa ta yi ta fara ƙwala wa Iro kira. Iro da ke ɗaki ya jiyo kiran Hajiya, da sauri ya fito daga ɗakin. Ya nufi inda take cikin ladabi. Kallonsa ta yi a wulaƙance ta miƙa masa ki ta ce, "Gidan Muhammad za ka kai ni." Jikin Iro na rawa ya sa hannu ya karɓa ya nufi inda motocin suke. Bin shi ta yi a baya. Buɗe mata motar ya yi ta shiga cikin motar. Fuskar ta a murtuke, babu alamar annuri a tare da ita. Jan motar ya yi suka nufi gidan. Suna isa Iro ya fito cikin sauri ya buɗe mata motar. Fitowa Momi ta yi, ta nufi cikin gidan. Ko da ta shiga, bata tarar da kowa a falo ba, sai mai aikin su Talatu tana goge-goge. Tana ganin Momi ta zube a gabanta cikin ladabi ta gaishe ta. Amsawa Momi ta yi, tare da tambayar ta masu gidan. Cikin rawar jiki Talatu ta ce, suna nan, amma lokacin fitowar Hajiya bai yi ba, sai zuwa anjima. Momi za ta yi magana sai ganin su ta yi sun fito. Wani mugun kallo Minat ta wurga wa Momi. Kallon Muhammad ta yi ta ce, "Baby, mai ya kawo wannan matar gidana? Wai ni kan ba na ce miki kar ki sake zuwa gidana ba tare da kin nemi izinina ba? To ki tashi ki bar gidana, tun kafin ranki ya ɓaci." Miƙewa tsaye Momi ta yi cikin ɓacin rai. Takowa ta yi inda suke. Ɗaga hannu ta yi ta sharara mata mari cikin ƙunar rai. Momi ta ce, "Ke dan ubanki? Wai ni kam sa'ar ki ce da za kina faɗa min maganganu son ranki?" Kuka Minat ta sa, wanda hakan ya ɗaga wa Muhammad hankali. Kallonta yayi ya ce, "Haba Momi, wannan wani irin zalunci ne, za ki daki yarinyar mutane. Gaskiya Momi kina takura min. Ba zai yiwu ki dinga zuwa gida kina ɗaga min hankali ba. Don Allah Momi ki daina zuwa gidana. Zuwanki gidana babu abin da yake haddasa min sai masifa." Sakin baki Momi ta yi tana kallonsa. Wai yau ita ce Muhammad yake faɗa wa irin waɗannan maganganun? Hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Ta ce, "My son, ni kake cewa na daina zuwa gidanka saboda wannan 'yar iskar yarinyar?" Turo baki Minat ta yi ta ce, "Iya bakinki tsohuwa, kada ki sake ce min 'yar iska. Ai ke ce ma kika yi kalar tsofin karuwai." Kallonta ya yi rai a ɓace ya ce, "Baby, ƙyale ta, bar ni da ita. Momi ki ta fitan min daga gida, ba na son ƙara ganin ki a gidana." Tashi Momi ta yi zuciyarta cike da baƙin ciki. Idanunta na zubar da ƙwalla. Fitowa ta yi, Iro na ganin ta ya buɗe motar. Buɗe motar ta shiga tana kuka. Shi kansa Iro ba ƙaramin mamaki ya yi ba, ganin Hajiya na kuka. Suna isa gida Momi ta fito ta shige ciki. Shirye-shiryen biki ake daga ɓangaren gidan su amarya da ango. Don Haidar ya ce biki za a yi irin na saurayi da budurwa. Gidan Ammi ya fara cika da jama'a, kowa ka gani za ka gansa cikin farin ciki. Musamman ma Ammi da Fatima da farin cikinsu ya bayyana a kan fuskarsu. Ummi na shan gyara daga gurin ƙanwar mama, Umma Asabe.
Gyara take mata na musamman. Ummi ta daɗa kyau sosai, sai ɗaukar ido take yi. Ruƙayya ta ƙi ta kwantar da hankalinta, kullum da kalar rashin mutuncin da take fitowa da shi. Shi dai Haidar ya ƙi ya biye mata, sai ma yi mata uzuri da ya yi, ya san wannan ba halinta ba ne, zafin kishi ne. Kifa kanta ta yi a kan kujera tana wani irin kuka mai cike da nadama da dana sani. Abba da ke ɗaki kwance yana hutawa, ya fara jiyo sautin kukan nata. Tashi ya yi daga kan gadon ya nufi falon. Kallonta ya yi cike da mamaki ya ce, "Habiba, lafiya kike kuka haka? Ko dai mutuwa aka yi?" Ɗago kai ta yi ta ɗaura idanunta a kansa, cikin muryar kuka ta ce, "Alhaji, da ma mutuwar aka yi min, sai ya fi min sauƙi akan wannan halin da nake ciki." Ƙara fashewa ta yi da kuka, gami da faɗin, "Wannan yarinyar ta cuce ni, ta raba ni da my son, yanzu baya ƙaunar ganina. Alhaji, son ya daina zuwa gidana. Ko da kiransa na yi a waya baya ɗagawa. Shi ne na yanke shawarar zuwa gidan na duba ko lafiya. Alhaji, baka ga irin cin mutuncin da yarinyar nan ta yi min ba. Har cewa ta yi, ina kama da tsofin karuwai. A gaban son ta dinga ci min mutunci, bai iya cewa komai ba, sai ma cewa da ya yi kar na ƙara zuwar masa gida. Ɗana da na haifa a cikina, shi ne ya min korar kare a gidansa, har yake faɗin zuwa na gidansa babu alkhairi. Kwanaki har gida ta ɗebo ƙawayenta suka zo suka ci min mutunci. Har faɗi suke, idan ban fita hanyar my son ba, jikina zai gaya min. Wai ni za su daka." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Kallonta Abba ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Daɗina da gobe saurin zuwa. Ai dama duk wanda ya sayi rariya ya san dole ta zubar da ruwa. Na yi wa Muhammad zaɓin matar aure a matsayina na mahaifin shi, wanda ba ni da burin da ya wuce Muhammad ya samu mace ta gari, wacce za ta kula da yaransa wajen ba su tarbiyya ta gari. Shi ne na ga Ummi ita ta fi dacewa ta zamo matar Muhammad. Yarinya mai natsuwa da tarbiyya. Amma haka yi kika yi kukan kura, kika dinga hurewa yaro na kunne, akan kada ya yarda da zaɓin da na yi mishi. Ke dai burinki ɗanki ya auro miki 'yar manyan mutane, wacce za ta fitar da ke kunya a cikin ƙawayenki. Na san za ki yi mamaki, ta yaya aka yi na san abin da kike kissawa ke da ɗanki. Na sha dawowa gidana ba tare da sanin ku ba. Na same ku ke da ɗanki kuna ƙulla makircinku, kuma duk akan Ummi. Ki dinga zuga shi ya azabtar da yarinya da yunwa da duka har da zagi. Duk na samu labarin komai har da zuwa gidan da kika yi kika ɗebe duk wani kayan abinci da ke gidan. Saboda zalunci. Duk wannan abubuwan da kika aikata a zatonku kun ci bulus kenan? Habiba kenan. Ai shi sharri ɗan aike ne, kuma duk nisan jifa a ƙasa zai dawo. Kin ga je ba a je ko ina ba, Allah ya fara dawo muku da makircin ku kanku. Cikin sauƙi Allah ya fara saka wa mamana irin azabtar da ita da kuka yi ke da ɗanki. Wallahi alhaki ne yake bibiyar ku, kuma ba ku ga komai ba, tunda kuka zalunci yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Kallonsa ta yi cikin takaici ta ce, "Yanzu Alhaji." 20 ga watan Disamba, su Ummi suka gudanar da kamu. Washegari Juma'a aka yi walima. Dangin ango su ma sun zo tun daga Kano don da su ake gudanar da komai. Haidar ya kasance cikin farin ciki da annashuwa, wanda hakan ya kasa ɓoyuwa a kan kyakkyawar fuskarsa. Ruƙayya ba ƙaramin rashin mutunci take zubawa ba, musamman ma da ta ji gobe Ummi za ta tare a gidan, don har danginta sun zo sun yi jere. Ganin irin kayan alatun da aka zuba wa Ummi, Ruƙayya sai da ta ruɗe. Don ita dai, a yadda ta ji labarin Ummi, 'yar gidan talakawa ne. Ba ta taɓa tunanin suna da arzikin da za su yi mata wannan kayan ba. Take ta ji wani kishi ya turnuƙe ta, ga wani baƙin ciki da take ji a maƙogwaronta. Tabbas, kuka ma rahama ne. Don a wannan lokacin, kukan ma gagararta ya yi. Ita kaɗai ta san irin azabar da take ji a ranta. Yau ta kama Asabar. A yau ne Ummi za ta tafi ɗakin mijinta.
To masu sauraro, bari mu dakata.